Uwar gidan gwamnan jihar Jigawa Hajiya Hadiza Namadi ta ƙaddamar da wuraren kiwon lafiya a jihar.
Shugaba haƙƙi ne a kansa ya amfanar da al'ummarsa ta hanyar ciyar da su ci gaba, lafiya, ilimi.
Hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa da ke Daura ta gudanar da gangami na wayar da kan jama'a.
Da ake yi da mutane da dabbobi bai da kyau.
Masu kallo, Assalamu alaikum, ga labarai da rahotannin wanda ni Aisha Abubakar Muhammad zan karanto daga nan tashar NTA Hausa a yau Litinin 10 ga watan Mayu shekara ta 2024, wanda kuma ya yi daidai ga 4 ga watan Zulhaj shekara ta 1445 bayan hijira. Samar da kayayyakin kiwon lafiya da abubuwan more rayuwa musamman a yankunan karkara na daga cikin ƙudurin gwamnatin jihar Jigawa. Uwar gidan gwamnan jihar Jigawa Hajiya Hadiza Umar Namadi ta bayyana hakan ne a lokacin bikin ƙaddamar da cibiyoyin kiwon lafiya a ƙaramar hukumar Gwaram da ke jihar Jigawa. Wakilinmu Ahmad Muhammad na da cigaban rahoton.
Hajiya Hadiza Malam Umar Namadi Sharifu Gwaram Local Government, Allahumma barik fi hadha al-mustashfa.
Yankunan karkara a faɗin ƙasar nan suna fama da matsaloli daban-daban da suka haɗa da rashin isassun kayayyakin kiwon lafiya, rashin hanya wadda ke sanadiyyar rasa rayuka musamman mata da ƙananan yara. A bisa wannan dalili ne ya sanya uwar gidan gwamnan jihar Jigawa Hadiza Umar Namadi ta tabbatar da ƙudurin gwamnati na inganta harkar lafiya musamman a yankunan karkara.
Shugaba haƙƙi ne a kansa ya amfanar da al'ummarsa ta hanyar ciyar da su ci gaba, lafiya, ilimi, abinci da sauran dukkanin al'amura na rayuwa. Allah Ubangiji ya ce ku yi imani da Allah da manzansa sannan ku amfanar daga abin da muka baku na shugabanci. Waɗanda suka yi imani kuma suka amfana suna da lada mai girma a wurin Allah.
Ta yaba wa shugaban ƙaramar hukumar Gwaram a bisa ƙoƙarinsa na inganta rayuwar al'umma, ta kuma buƙaci al'umma da su ci gaba da goyon bayan gwamnati a kowane mataki don ci gaba da more romon dimokuraɗiyya. Shugaban ƙaramar hukumar Gwaram Zahraddeen Abubakar ya yi godiya akan ziyarar da uwar gidan gwamna ta yi, ya kuma buƙaci ƙarin tallafi da goyon bayan gwamnatin jiha don magance matsalolin kiwon lafiya musamman a yankunan karkara masu wahalar zuwa saboda rashin hanya.
Kishin nata na taimakon mata yanzu ya zama tabbas kan cewa tana kishin mata, tana son ci gaban mata, kuma mata iyayenmu yanzu za su samu canji a wannan jihar Jigawa. Wannan asibiti cikin ikon Allah mun sa masa sunan Mujahida First Lady Hajiya Hadiza Umar Namadi.
Cibiyoyin kiwon lafiya shida ne shugaban ƙaramar hukumar Gwaram ya gyara, aka sanya kayan aiki da kuma ƙarin ma'aikatan wucin gadi, aka kuma asibitin da ke ƙauyen Sharholi aka sanya wa suna Mujahida Hadiza Umar Namadi. A ƙarshen bikin an buɗe kasuwar saida tumatir da aka sanya wa suna mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi. Daga Gwaram, Ahmad Muhammad a labarun NTA.
A ƙoƙarinta na ganin ta kyautata rayuwar yara mata, gwamnatin jihar Bauchi a ƙarƙashin ma'aikatar ilimi ta jihar ta rarraba wa musu abubuwan amfanin yau da kullum. Ga rahoton.
So I hope you will use it judiciously.
Ƙaddamar da raba wasu kayayyaki kenan da suka ƙunshi audugan mata da kuma kayayyakin tsafta da dai sauransu wa wasu ƙanana da manyan makarantun sakandare guda 85 a jihar Bauchi. Waɗannan kayayyaki dai da wata ƙungiya ta samar, manufar shine don aiwatar da wani tsari na tarayya na ganin cewa ba a bar kowane ɗalibi a baya ba wajen samar da ingantattun ilimi da kuma tsafta haɗi da kiwon lafiya a Najeriya.
Muhimmancin wannan abin shine samar da kyakkyawan wurin koyon karatu ma ɗalibanmu, domin sai har yaran suna a zaune cikin lafiya, ƙoshin lafiya, a kuma environment da zai ba su lafiya kafin su iya samun karatu har su yi amfani da shi su zama wani abu a gaba. Saboda haka muka ga ya kamata a ce an samar da irin waɗannan abubuwa a makarantunmu. Wannan policy ne na ƙasa baki ɗaya, a kuma state government sanin muhimmancin shi yasa dole mu ba da himma a tabbatar da cewa ana bin shi yadda ya dace a jiha.
Dole ne ka samu yara lafiyayyu kafin su koyi karatu. Idan yara lafiyansu ƙalau kuma ana kula da lafiyan, dole karatu za a samu mai inganci. Gwamnatin jihar Bauchi tana ƙoƙari, tana yin abin da duk ya kamata, amma ba mu isa mu ce muna 100% ba. Kuma daga yau kowa ya sani, aikin ilimi wallahi sai community sun shiga. Dole sai sun taimaka. Idan ko ba mu taimaka ba, wata ran sai mun yi kuka mu da kanmu.
An yi kira ga waɗanda suka amfana da waɗannan kayayyaki da su raba tare da yin amfani da su yadda ya kamata domin cimma burin da aka sanya a gaba. Ƙarshen rahoton kenan, Halliru Ahmad.
Gwamnatin jihar Yobe ta sanya hannu a kan kwangilar Naira biliyan 4.5 da wasu kamfanonin cikin gida kan gina sabbin kasuwanni na zamani guda biyu a ƙananan hukumomi biyu da ke jihar ta Yobe. Baba Gana Kolo na da cigaban rahoton.
Kamar yadda masu iya magana suke faɗa, kyawun alkawari cikawa. Wannan taro na sanya hannu akan kwangilar naira sama da biliyan 4.6 na gina kasuwannin zamani guda biyu a garin Galda na ƙaramar hukumar Fika da garin Yunusari na ƙaramar hukumar Yunusari suna daga cikin alkawarika da gwamna Mai Mala Buni ya ɗauka a yayin kamfen ɗinsa na 2023.
Yau kuma Allah ya kawo mu ranar da kuma za mu ƙara garuruwa guda biyu. A kudancin Yobe mun sa Ngalda, shi ma kasuwa ne sosai wanda jama'a sun sani. Sannan kuma a arewacin Yobe akwai Yunusari. Mun je yau shine muka bada kwangilansu. Yanzu haka 'yan kwangila sun sa hannu, mu ma mun sa hannu. Nan da shekara ɗaya muna tsammani kamar bari shekara mai zuwa za su kawo mana makullan cewa sun gama, kuma mu biya kuɗin su shiga, mutanen mu kuma su shiga. Gwamna kuma ya cika alkawarinsa.
Da yake rattaba hannu akan kwangilar a madadin gwamnatin jihar Yobe, kwamishinan kasuwanni da kamfaninnika da ma yawon buɗe ido Alhaji Kaigama Umar ya gargaɗi 'yan kwangila da su bi dokan kwangila ta hanyar gudanar da aiki mai inganci. Kwamishinan ya ƙara da cewa a kowanne daga cikin kasuwanni da za a gina magudanan ruwa, katange kasuwannin, kuma kowane kasuwa na ɗauke da shaguna 312 da ma manyan shaguna na ajiyan kayayyaki 64 da sauransu. Da yake magana a madadin 'yan kwangila, shugaban kamfanin Damuli Alhaji Liman Dabuwa ya ci alwashin gudanar da aiki mai inganci a cikin alkawarinsu na gudanar da aikin nan da wata 12.
Ƙwazonmu da yin gaskiyarmu da riƙe amanarmu shi yasa aka duba yanayin ƙwazonmu aka sake ba mu wannan aiki. Insha Allahu mun yi alkawari, muna kuma cikin iya ƙoƙarin da muke yi muga cewa mun gama wannan aiki kamar yadda shi mai girma Honorable Commissioner na Ministry of Commerce ya faɗa. Za mu cika alkawarai, za mu tsaya mu yi kwakwaran aiki, kuma mun gode da wannan daman da aka ba mu.
An ba da kwangilar gina kasuwan Yunusari ga kamfanin Chiromadi Nangal da kuma ga kamfanin Damuli daga Damaturu. Baba Gana Kolo, labaran NTA.
A shirye-shiryen bukukuwan babbar sallah, hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa ta wayar da kan al'umma musamman masu ababen hawa don kaucewa yin lodi ba bisa ƙa'ida ba. An yi taron a kasuwar duniya da ke kan iyakar Nijar da Najeriya da ke ƙaramar hukumar Mai'adua a jihar Katsina. Wakilinmu Aliyu Rabi Aliyu na da cikakken rahoton.
Lokaci ne da ake hada-hadar dabbobi, musamman shanu da sauran awakai. Sai dai abin jan hankali a nan shine yadda ake yamutsa da su da mutane a cikin mota guda, abin da ya zama kamar wani ruwan dare musamman a wannan cibiya ta hada-hadar dabbobi ta kasuwar ƙasa da ƙasa da ke Mai'adua. Wani abu da ya ja hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa shiyar jihar Katsina gudanar da wani gangamin wayar da kan direbobi akan kaucewa wannan ɗabi'a ta cunkusa mutane da dabbobi a cikin motoci. Suna masu cewa wannan ɗabi'a ce da take tattare da haɗurra daban-daban, musamman abubuwan da ka iya haddasa cututtuka da kuma kawo abubuwa na tarnaƙi, musamman a duk ran da rana ta ɓaci.
Kuma shi ne mun zaɓi nan Ne one of the biggest market da muke da shi.
A wannan gangami da aka yi a cibiyar hada-hadar kasuwancin dabbobi ta Mai Aduwa, masu ruwa da tsaki a harkar hukumar kiyaye haɗura da kuma sauran direbobi sun zanta tare da tattauna a junansu akan hanyoyin da za a kaucewa faruwar haɗura domin kaucewa ɓacin rana da kuma kamuwa da cututtuka.
Lodi wanda ake yi da mutane da dabbobi bai da kyau. Yana da illa, yana nashi problem. Na biyu shine mutane wanda suna karin petrol a jerrycans. Bai da kyau, ngazi ta faru yakan kawo wuta.
To kusan babban lodi a yanzu shine ake magana akan waɗannan manyan motoci. Kun ga yadda ake haɗari a hanyar Legas, an ɗauki mutane da yawa tare da shanu, ba a kwashe lafiya ba.
A waje ɗaya an buƙaci direbobi da su ƙara taka tsantsan a cikin al'amuransu, musamman kaucewa ɗabi'u ta shan miyagun ƙwayoyi, yin kiran waya yayin da suke tuƙi da kuma ɗaukar mai a cikin jarkoki suna shiga da su a mota, abubuwan da ke haddasa ruɗani da kuma haɗura a manyan hanyoyin ƙasar nan. A ƙaramar hukumar Mai Aduwa, Aliyu Rabe, labaran NTA.
An bayyana bunƙasa al'adu akan kan hakan kan kawo ci gaban tattalin arziki a ƙasa da samar da ci gaba. Wannan na daga cikin bikin al'adun bunƙasa kiwon kifi da aka yi a ƙaramar hukumar Haɗeja da ke jihar Jigawa. Sani Labaran Salisu na da ci gaban rahoton.
Wannan biki na kamun kifi ya wakana ne a karon farko bayan shekaru 8, wanda ya samu halartar masunta daga sassan ɓangarorin masarautar Haɗeja. Waɗannan masunta haƙiƙa sun nuna ƙwarewa, inda suka kama kifaye da nauyinsu suka fara daga 0 zuwa kilogiram 100 kuma suka yi baje kolinsu ga al'umma. Duk da cewa dai wasu daga cikin masuntan amma sun nuna farin cikinsu da dawowar wannan gasa da kuma yadda wasunsu suka nuna bajinta.
Alhamdulillahi, ina miƙa godiya ta ga Ubangiji.
Shine burin mun aka ce an zo an yi gasa irin wannan, kaga a nan ma za ka taɓa sanin wani wa daga Lagos za gani, wani ma daga abin, wani ma ba zai taɓa ganin gona ba sai a irin wannan.
Gwamnatin jihar ce ta shirya wannan biki don jaddada haɗin kai tsakanin al'ummar da kuma samar da wata kafa ta inganta tattalin arzikin mazauna yankunan. Wannan biki na kamun kifi, a cewar waɗanda suka magantu, haƙiƙa zai kawo bunƙasuwar arziki a jihar, musamman ga masuntan.
Muna fatan cewar wannan karan wato zai bambanta da irin shekaru da aka saba yi na kamun kifi, saboda an gayyaci mutane daga nesa kuma sun zo, don wannan zai ƙara danƙon zumunci, wannan zai ƙara soyayya, kuma zai ƙara musu su wato su masuntan fahimta da kuma koyon dabaru iri-iri na kamun kifi.
Kana gani, domin mu bunƙasa, mu kawo mutane su gani, a yi mu'amala, kowa ya fitar da basirar shi. Kuma yanzu da wannan abubuwa da ka gani, gwamnati ta ba da dukkanin tallafi da gudunmuwa da ya kamata a yi. An kare ruwan nan, yanzu kuma an ba su dama su zo su yi ne kama kifi.
Gwamna Umar Namadi, wanda ya yaba masuntan da wannan namijin ƙoƙari, ya kuma tabbatar musu cewa za a ci gaba da wannan gasa a duk shekara, domin kuwa wannan harkar ta kamun kifi haƙiƙa za a samu ingantattuwar arziki da ita.
Wannan gwamnati za ta bunƙasa harkar kamun kifi fiye da yadda ake zato in Allah ya yarda. Kamar yadda muka zuba irin kifi a wurare guda uku, kusan a kowane wuri mun sa irin kifi 90,000. Saboda haka za mu ci gaba da yin wannan ba ma kawai a wuri uku ba yanzu, duk wuraren da ya kamata a zuba wannan irin kifi in Allah da za mu zuba shi.
Waɗanda suka samu nasarar wannan gasa, wanda ya haɗa da waɗanda suka kama kifi mafi girma, tseren gora, linƙaya, nutso da kuma jan igiya, an ba su kyaututtuka kama daga babur na hawa, keken ɗinki, injin ban ruwa, injin markaɗe da kuma kuɗi daga 50,000 zuwa 100,000. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Masu kallo, kafin labarai da rahotannin su ci gaba, bari mu karɓi wannan saƙo a takaici.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmed Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Yan uwa ku bar mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar ba shi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Yayin da ya zama ƙasa da mako guda a gabatar da bikin babbar sallah, amma farashin raguna na ci gaba da hawa inda ba a iya sayan raguna. Wakilinmu Abubakar Garba Diggi ya haɗa mana rahoto akan farashin raguna.
A cewar rahotanni, farashin dabbobin layya ya karu da sama da kashi 100 idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata, wanda ya haifar da damuwa tsakanin masu neman sayen dabbobi domin ibadar layya wannan shekara. Masu saye da dillalai a kasuwar Kalgo sun koka ƙwarai kan farashin dabbobin layya da aka yi, inda suka bayyana takaicinsu da hawar farashin dabbobin suka yi a kwatsam.
Masu saye su yi haƙuri su daure, saboda abubuwan sai an yi haƙuri kuma sai an daure. Su kuma masu sai suwa su ma su yi haƙuri su daure.
Ga yadda an ka sayi a tausaya a sallama mutane haka nan. Dan in kana dibin abincin da ka basuwa ba ka sai suwa.
To abin da gwargwaro Allah dai Allah ka sauka muna. Da yake canji lokaci ne aka samu. Da yawa ana samun canji lokaci, in aka samu canji lokaci babu da aka da Allah. Amma gaskiya abu ta ƙwarai.
To gaskiya kasuwa yau alhamdulillah, dan gaskiya gwargwado baki sun dan shigo, kuma gaskiya bakin da sun ka shigo sun yi sayan manya bisa ga matasa gaskiya Allah. Dan bakin ragon 700, 650, 600, 500 duk suna sayi gaskiya.
Sun bayyana cewa ragon 100,000 a shekarar da ta gabata zai iya kaiwa tsakanin 200,000 da 250,000 a bana, yayin da akuyar 50,000 a bara za ta iya kai tsakanin naira 90,000 da naira 110,000 a bana. Muhimmin ƙarin farashin da dabbobin layya suka yi zai iya haifar da samun ƙarancin mutane da za su gudanar da ibadar layya domin bukin sallah babba ta wannan shekarar. Daga birnin Kebbi, Abubakar Garba Digi, labarun NTA.
Al'ummar jihar Kebbi sun koka dangane da tsadar kayayyakin masarufi a bana, inda kayan abinci musamman ma tumatir da attarugu ke ci gaba da hauhawa. Nasiru Sha'aibu ya ziyarci kasuwar Kara da ke birnin Kebbi, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A kwanan baya, ministan ma'aikatar gona ta Najeriya Abubakar Kyari ya bayyana cewa karanci da tsadar tumatur da ke faruwa a Najeriya na faruwa ne saboda ɓullar cutar tumatur mai suna Ebola tumatur. Sun tarar cewa farashin tumatur ya tashin gwauron zabi. Tsadar tumatur da barkono ya zama abin damuwa ga al'umma. A halin yanzu bincike ya nuna cewa ana sayar da kwandon tumatur kan kuɗi naira 80,000, 90,000 har ma naira 100,000 a kasuwar Kara ta garin birnin Kebbi. Masu sayar da tumatur a kasuwar Kara ta garin birnin Kebbi sun bayyana cewa wannan tsadar na faruwa ne saboda matsalar rashin tsaro a wasu sassan Najeriya.
Abun da zan ce, kayan ne sun riga sun yi ƙaranci kuma duka sun zagaye duniya gaba ɗaya. Sannan babu su kuma inda ake ɗauko su a Katsina, sannan ba kowa ke zuwa ɗauko su wurin ba, saboda akwai 'yan kidnapping suna ɗaukan mutane masu zuwa ɗauko su zuwa a kawo su nan.
Abu na wani yanayi na lokaci, don saboda shi wanga tumatirin da ana kawo mana mota 15, mota 20, amma yanzu kacar ga yau ranar Juma'a kwando shida ɗina an ka samu muna. Yanayi na tsadan mai ɗin wallahi shine ya kawo al'amarin akasarin duk wasu talaka ba su iya noma yanzu.
Waɗansu daga cikin masu sayan tumatur da suka zanta da manema labarun NTA sun bayyana rashin jin daɗin su bisa ga tsadar tumatur.
Tsadar tumatur lokaci ne, dan yanzu an kai hankuri ɗan ƙanƙanin lokaci kuma abun ya sauka.
Talaka yanzu wanda bai iya riƙa ko ma'aikacin gwamnati sha yanzu bai iya biyan, bai miya da kayan gabale talaka gaskiya. So muna neman Allah shi kawo sauƙi.
Abun yana da tsada da yawa, da tomato da ata, komai yana da tsada.
Sun yi kira ga gwamnati da taimaka domin samun magance wannan matsalar ta tsadar tumatur. Daga birnin Kebbi, Nasiru Sha'ibu, labarun NTA.
Masu kallo, labarai da rahotannin kenan daga nan tashar NTA Hausa wanda ni Aisha Abubakar Muhammad na karanta. Bisalam.